To masu kallo dai muna ƙara maimaita ta'aziyyarmu dangane da wannan haditha da take faruwa cikin shi wannan wata ɗin. Kamar yadda aka gani, wannan ƙiɗa'a kamar wani abin na ishara ne dangane da abin da ya faru cikin shi wannan wata ɗin. Za mu koma wajen malam don ci gaba da bayanai akan makalla. Kamar yadda kuka ɗauko bayani cewa cikin shi wannan littafi na Ahlus Sunna wal Jama'a, yawwa, na 'yan uwanmu, yawwa, eh.
Na'am, Tarihul Khulafa kenan na Suyuti da ma sauransu.
To kuka ma'ana kuka ɗauko bayani cewa waɗannan farkon abubuwa waɗanda shi khalifa na biyu ya fara, ma'ana wanda za mu kira su ce ya ƙirƙira za mu kira su, ko kuma wanda ya kawo wanda da babu su.
Farkon wanda ya haramta, ya haramta. Yawa, farkon wanda ya haramta mutu'a dai, mu tsaya abin da suka faɗa a nan.
Yawwa, yawwa. To akar makalla kenan nan kamar wata, me za mu iya cewa, wata shaida ce.
Wata shaida ce, na'am.
Yawwa, kamar tunda abin da na fahimta, wasu yanzu kawai suna ƙoƙari su yi difa'i cewa kamar shi Umar wato an tabbatar cewa shi ne ya haramta.
To ala mu maganan mu shine cewa mu muna magana cewa abin da Allah ya umarni, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya umarni, sannan aka aikata shi a zamanin manzon Allah, amma daga baya aka yi da'awa cewa an soke.
Eh, eh, na'am akrama. To
To maganar da nake nifa yana da kyau a fahimce ni.
na'am akrama. Na'am.
Ni yanzu ba ruwana, ni ba ina so in ce Umar ya hana bai hana ba, ina magana da waɗanda suka ce an hana.
To akrama.
Waɗanda suka ce an hana ɗinnan da littattafan da suke kawa suna ce an hana, kuma waɗannan littattafan suka ce ba a hana ba. Da haka abin da nake ta faɗa su ne waɗancan littattafai ina karantowa cewa sun yi karo da junansu, maganganunsu sun yi karo.
To ƙwarai.
Don haka tunda maganganun nan sun yi karo sun cakuɗe, wani lokacin su dangana wa annabi, lokacin dangana wa annabin su rasa ma yaushe za su dangana masa, yaushe ya hana ɗin.
To akramakallah.
A dangana wa annabin ma suna da matsala, wani lokacin kuma su dangana wa Umar ɗan Khattab, wani lokacin to gashi nan abu yawa, wato ana cewa kamar farkon hani ɗin nan daga nan ya fara.
Na'am. To akrama. Ah, kenan abin da yana karo dai kamar yadda. To.
Daga bayan duk wanda ya haramta mutu'a, to daga bayan Umar ɗan Khattab ne, daga baya kuma aka zo aka samu wasu suna ta hawa, suna ta hawa, sai suna cewa auren nan ya haramta.
To.
Kai, abin da suke faɗa fa, Umar ɗan Khattab ba wai kawai ya haramta auren mutu'a ba ne, ya ce ma kai duk wanda ya kuskura aka kawo min shi ya yi auren mutu'a, to zan ɓadda shi da jifa.
To akrama. Eh. Inna lillahi. To akramakallah.
A ina wannan magana ta zo? Ana iya nuna mana wannan lissafin As-Sunanul Kubra na al-Imam Abi Bakr, As-Sunanul Kubra lil Imam Abi Bakr Ahmad ibn al-Husayn ibn Ali al-Baihaqi al-mutawaffa sanat 458 hijra, wato yayi wafati ne shekara ta 458.
Na'am. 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 To.
Tahqiq Muhammad Abdulkadir Ata, al-Juz'u Sadis. A cikin wannan Darul Kutubil Ilmiya su ne suka buga, Beirut.
To.
Na faɗi juzu'i ko a cikin aljuzu'u sabi'u, juzu'i na 7.
Sabi na ƙwarai.
A cikin wannan littafi ɗin za mu gani a cikin wannan kitabun nikahi, babu nikahil mut'a, a cikin shafi na 335.
To. Na'am akrama.
A wannan littafi bayan shi ma duk waɗannan maganganun masu karo da juna ya kawo, wannan ya ce, waɗannan ya ce, irin waɗanda muka faɗa a baya.
Na'am akrama. To akrama. Eh, ƙwarai.
Mun dai tike da wannan hadisi ɗin mai lamba 14,170. A ciki yake cewa an Abi Nadra عن جابر بن عبد الله عن جابر رضي الله عنه قال: قلت إن ابن الزبير ينهى عن المتعة وأن ابن عباس يأمر بها.
Na'am. Na'am. Na'am.
قال: على يدي جرى الحديث، تمتعنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومع أبي بكر، فلما ولي عمر خطب الناس فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هذا الرسول، وإن هذا القرآن هذا القرآن، وإنهما كانتا متعتان على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله، Wa ana anha anhuma wa u'aqibu alaihima ihdahuma mut'atun nisa'i ولا أقدر على رجل تزوج امرأة إلى أجل إلا غيبته بالحجارة والأخرى متعة الحج أفصلوا حجكم عن عمرتكم فإنه أتم لحجكم وأتم لعمرتكم.
Allah Allahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. To ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm. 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 Na'am. Na'am. Mhm. Ya Allah.
هكذا yake cewa akhrajahu Muslim fi sahihi wa min wajhin akhar an Humam.
Na'am akramakallah.
Wannan shine maganan da aka rawaito akan cewa ba wai kawai Umar dan Khattab ya hana mutu'a bane, a'a ya ce kai a waccan mas'ala da muka karanto cewa Abdullahi, bari in fassara wannan riwaya, yake cewa
Na'am. To akramakallah. Ba wacce. Akramakallah haka ya kamata.
Abu Nadra ya karbo daga Jabir dan Abdullah, wannan sahabi na manzon Allah, yake cewa na ce, wato shi Abu Nadra yake cewa da Jabir dan Abdullah, yake cewa qultu, na cewa Jabir dan Abdullah, Zubair ibn Zubair, Abdullahi dan Zubair yana hana auren mutu'a, amma Abdullahi dan Abbas yana ya amuru biha, yana umarni da ita.
To. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm. Ya. Na'am.
Sai yake cewa ai ala yadayya jaral kalam, ai a hannuna wannan magana ta faru ta gudana.
To. Mhm.
Sai yake cewa ka sani mun yi mutu'a a zamanin manzon Allah, kuma manzon Allah, wannan manzon Allah shine manzon Allah, kuma Ƙur'anin nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta mutu'a da shi fa kana ka sani fa shine wannan Ƙur'anin.
Mhm. Allah. Allah. To.
Wato yana so ya gaya masa magana annabin nan fa tana nan, kuma Ƙur'anin nan da ya magana ya ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida, shi ma fa yana nan har yau fa bai canza ba, har Allah ya naɗe duniyarsa Ƙur'anin nan yana nan.
Na'am. Na'am akramakallah.
Sai yake cewa shi Umar, wato afwan, wannan yake cewa sun yi mutu'a a zamanin manzo Allah da zamanin Abubakar, shi Umar shi yake yin huɗuba, yake cewa yayi huɗuba ya ce inna rasul, irin wannan riwaya, shi Umar ne ya riwaya cewa fa wannan manzo din fa shine wannan manzo din.
Mhm. Mhm. To. Kenan sa'ad da ya zo kan kalifanci. Na'am. To.
Na faɗa a baya na ce me Umar yake nufi, yana nufin ya ce irin yadda aka faɗa ce hasbuna kitabullahi ya kafina, yake so ya ce wallahu alim.
Na'am. Mhm.
Ya ce kuma wannan alƙur'anin ne gashi nan shine alƙur'ani.
To.
Ya ce to wannan mutu'a ɗin fa guda biyu, mutu'a ce guda biyu sun kasance a zamanin manzan Allah.
A ya tabbatar.
Ya tabbatar.
Na'am.
Ya ce to amma wa ana, ya ce ni anha anhuma, ina hani a kansu, na hana.
Na'am. To. To akram.
Ya ce kai wa u'aqibu alaihima, kai duk wanda na kama ya haɗa hajji da umara, hajju tamattu, duk wanda na kama yayi umaratu, yayi hajju tamattu, sai ne masa uquba.
Na'am. Na'am akram. Mhm.
Duk da cewa kuna yin ta a zamanin manzon Allah, to yau ni na hana ku je alqur'anin yana nan, ai manzon Allah manzon Allah manzon Allah ne, qur'ani qur'ani ne, duk da cewa Allah da manzon Allah sun halatta, to ni kuma na hana, kuma duk wanda yayi sai na hukunta shi, sai ne masa uquba.
To a lokacin manzo Allah. Na'am. Yana. Mhm. Mhm. Ya Allah. Inna lillahi akramakallah.
Ya faɗi wannan magana sai yake cewa kai, yake cewa kaga ita wannan mutu'a ta mata ɗin nan, ba wanda, duk wanda na iya kama shi, aka iya kawo min shi, aka iya, ko an tabbatar ai sai ya zo hannu tukuna.
Mhm. Mhm. Aka tabbatar mutum ya yi ta. Mhm. Aka.
Wato ma'ana duk wanda ya zo hannu na kama shi ya yi wannan mutu'a ɗin, to ya ce to abin da zan masa menene?
Eh. Mhm. To.
Wallahi sai illa ghayyabtuhu bil hijara, sai na ɓadda shi da duwatsu.
Tahdidi ke. Inna. Inna lillahi.
Wato sai masa rajimu, zai ɗauke shi hukuncinsa ɗaya da wanda ya yi zina, wal iyadu billahi, zai jefe shi.
Mhm. Wal iyazu billah. Inna lillahi. Inna ilaihi.
Wane ne ya kawo wannan magana ɗin?
Mhm.
Ya ce Albaihaqi ne ya kawo. Ya ce kai Muslim ma ya kawo.
To. To inna.
Ya ce Muslim ma akhrajahu Muslim fi sahihi.
Ya Allah. Ya Allah.
To wannan maganganu gashi dai, wannan maganganu da suka faɗa, suka dangana ta zuwa ga wato ainihin zuwa ga wane ne?
Lalle lamarin akwai akramakallah. Mhm.
Suka dangana ta ga wane ne? Suka dangana ta ga Umar ɗan Khattabi.
Umar khalifa. Mhm.
Kuma na'am, yawa,
Littattafan suna ne akramakallah, nan wurin akwai wata shubha da suke yawo da ita.
na'am,
Ban san ba yadda za ku warware wannan shubha ɗin.
na'am.
Wasu suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin.
Wa sunnatil khulafa'ir rashidin, kamar yadda suke.
Yawwa, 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 yawwa. Sannan abu na biyu, ban san ba yadda za ku ce kuma dangane da aya wadda Allah take cewa
Na'am,
Allah ta'ala ya qulu fi surati Ma'ida: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
Kum dinakum wa atmam. Shi idan muka ce za mu shiga wannan bahasi na wannan hadisi alaikum bi sunnati, za mu shiga wani bahasi daban.
To akarmaka. To akarmaka Allah.
Idan aka ce madmuni ta wannan riwaya ɗin, kamar yadda ake yawan faɗa, na farko idan ta tabbata daga manzon Allah alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, mun ji yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabinsa, ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallahu alaihi wa likullin ja'alna minkum shir'atan, Allah ya ce wa minhaja fahkum bainahum bima anzalallah.
To akarmaka Allah. Kamar kenan suna da ijaza. Na'am. Bima anzalallah. Wa minhaj. To akarmaka. Bima anzalallah wala tattabi' ahwa'ahum.
Allah fa da kansa ya gaya wa annabi ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin.
Alaina ba'd aqawil la akhadna minhu bil yamin.
Haƙƙin manzon Allah, Allah yana gaya mana annabi ma wazifarsa ya ba alqur'ani.
Allah.
Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha. In kaji annabi ya faɗa, Allah ya ce ya faɗa.
Na'am.
Annabi ba zai taɓa faɗa abin da Allah bai ce ya faɗa ba.
Ƙwarai haka yake.
Idan da akwai wani khalifa shiryayye a bayan manzon Allah, to dole ya kasance sahu bisa sahu, duk inda manzon Allah ya taka zai taka sahun manzon Allah.
Na'am akram. Na'am. Na'am akramakallah.
Zai zama yana bin manzon Allah sau da kafa ne, ba wai sunnar khalifar manzon Allah ta saba da sunnar manzon Allah ba. Idan wannan riwaya ta inganta.
To akram.
Abu na biyu, a hadisin ai bai ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin ba ko wa sunnati khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, babu inda annabi ya faɗa haka.
Na'am. Na'am. Na'am akramakallah.
Iya inda ake faɗa iya haka ne, wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Daga baya kuma sai mu zo mu duba su wane ne khalifofin manzon Allah. Wannan ai shine bambanci ake cewa sunna da shi'a din, ko ba haka ba ne?
To akramakallah.
Wannan wata mas'ala ce kan mu shiga wani maudu'i daban.
Na'am. To babu lahiya wannan.
To ila a zuwa yau dai babu laifi mun faɗi littattafai daban-daban da suka yi magana akan cewa fa ba wani ne fa ya hana wannan aure ba na mutu'a ɗin sai Umar ɗan Khattab.
To.
A cikin wannan littafi ma yana da kyau shi ma mu nuna shi, na Nailul Awtar, sharhi ne na Muntaqal Akhbar, sharhu Muntaqal Akhbar na Ash-Shawkani, al-juz'u sadis, shi ma a taba al-akhira.
To akram. Na'am akram. Na'am akramakallah.
Shi ma a ciki littafin ya faɗi wannan, yake cewa gashi nan da aka ƙala wa ƙala ibn Abbas fi harfi Ubay ibn Ka'ab ila ajal wawa da ya karanto, yake cewa yarhamullahu Umar ma kanat almut'atu illa rahmatan rahimallahu biha ibada walaula nahyu Umar lama ihtija ila zina abadan.
To. Na'am. Na'am akram. Allah.
Yake cewa ya rawaito daga Ubayy dan Ka'ab da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake faɗa a cikin wata riwaya ta Ubayy dan Ka'ab cewa Allah ya rahamshi, Allah ya ji kan Umar.
To.
Ya ce kaga wannan mutu'a ɗin ba komai bace sai rahama Allah ya yi wa bayinsa. Ba dan Umar ya hana mutu'an nan ba, da babu wani wanda zai yi zina, da ba wanda zai buƙaci ya yi zina har abada.
Allah. Duk an toshe ƙofofi.
Don an toshe ƙofar yin zina ɗin. Wannan magana kuma da na faɗa cewa Umar ɗin nan an kawo da dama littattafai da dama cewa Umar ɗan Khattab ya kasance yana yin yana cewa fa duk wanda aka kawo masa aka kama shi ya yi aure na mutu'a, to wallahi fa sai ya jefe shi, sai ya masa rajimu.
Ya. Ya Allah.
Haka yake faɗa, yake cewa duk wanda aka kawo masa ya yi wannan aure na mutu'a, ya ce to wallahi sai ya yi masa rajimu.
Ya Allah.
To a nan kaga idan muka tsaya a wannan magana ɗin, in muka tsaya a iya magana ta hana auren mutu'a, za mu ga cewa can an ce ƙur'ani, can an ce annabi ya hana, can an ce Umar ya hana, kuma ba ma ya hana ɗin ya ce kai duk wanda aka kawo shi fa sai na ɓad da shi, sai na ɓad da shi, kuma shine khalifa.
Kuma shi ne khalifa.
Don haka ne ma wasu malaman suka ce ai wannan da wasu suke cewa ai shiru ɗin da sahabbai suka yi, saboda da Umar ɗan Khattabi ya zo ya ce ya hana auren mutu'a, ya yi huɗuba, sai da dama sahabbai suna jin sa sai suka yi shiru.
Eh.
Me yasa suka yi shiru?
To.
Ce to duk wanda aka kama ya yi auren nan na mutu'a sai an ɓad da shi, sai an ɓad da shi, sai an masa rajimu.
Tahdidi. To. Na'am akram.
Na haka shi yasa da yawa da mutane Mutane suka kame bakinsu.
Kamar yanzu gwamnati ta ce in muka ga mutum ya sake shigowa da abu kaza.
Yauwa, to sai an masa kaza. Don haka mutum zai noke ba don me ba, ba don yana ganin cewa wannan abin da aka hana ɗin cewa haka ne ba halal ba ne.
To.
A'a, yana ganin cewa yanzu maslaha a kansa dai ya bi a hankali wannan gwamnatin ta shuɗe.
To. Na'am, eh.
Ya bi a hankali gwamnatin nan ta shuɗe.
Eh,
Wannan kuwa wannan magana ɗin da ya faɗa da ake magana cewa ta wannan magana ɗin, za mu ga cewa shi isa wasu da yawa har bayan Umar ɗan Khattabi ya shuɗe sai suka ci gaba.
To. Ah, wanda sun tarbiyyantu da wani.
Sai suka ci gaba suna ba da fatawa ɗin.
To. Ba da kariya.
Yauwa, sai suka ci gaba suna ba da fatawa ɗin, har wasu suna cewa ai wane da yake ba da fatawan nan in ya isa ya zo ya ba da wannan fatawa ɗin a zamanin Umar ɗan Khattabi mana, ya ga in jikinsa bai gaya masa ba.
To. To. A'a. To, na'am. Ya Allah. To akarmakallah.
Ya gani inda ya isa ya zo ya faɗi wannan a zamanin Umar ɗan Khattabi.
To.
To ala ayi halin, Fakhrul Razi a cikin littafinsa a Tafsirul Kabir shi yayi ƙoƙarin, wato yayi ƙoƙarin wai ya zamanto cewa kaman shi muhayid ne.
To. To akarmakallah.
Abin da ake nufi da muhayid ya zama ɗan ba ruwanmu.
To.
Ya ce nan ya kawo ra'ayin waɗanda suka ce an halatta mutu'a, nan kuma ya kawo ra'ayin waɗanda suka ce an haramta mutu'a.
Ah. Kamar hujjojin kowane ɓangare.
Yawwa, kamar yana gwada hujjojinsu, in ya kawo wannan sai ya soke wannan, shi dai ya ce in ka ce an haramta ta sai mu ce ma kaza, aya ta ce kaza ko ruwaya ta ce kaza. To a dai irin waɗannan gwaje-gwajen da yake a cikin Tafsirul Fakhr Razi, wanda shi ma mun nunnuna shi a nan a cikin juzu'i na 10, gashi nan Darul Fikr Littiba'a wan Nashr wat Tawzi'.
To. Na'am akram. To.
A cikin wannan littafi yake cewa fa in qila ma dhakartum yubtul bima annahu ruwiya anna Umar qala la utiya bi rajulin nakaha imra'atan ila ajalin illa rajamtuhu wala shakka anna ar-rajma غير جائز مع أن الصحابة ما أنكروا عليه حين ذكر ذلك، فدل هذا على أنهم كانوا يسكتون عن الإنكار على الباطل.
Na'am akramakallah. Ya. To. To akram. To inna lillahi akramakallah.
Yace idan ka ce ai sahabbai, ga sahabbai da suke tare a wannan lokacin suna ji Umar ya yi huɗuba ɗin nan, ya ce duk wanda aka kawo shi ya mutu, a can ya ce illa ghayyabtuhu bil hijara, kinaya ce zai masa rajimu, nan kuma ya ce illa rajamtuhu sai ne masa rajimu.
To. Eh.
Duk da cewa a ina ake rajimu?
Akram.
Ana rajimu ne ga wanda ya yi menene?
Akram. Eh, zina wal iyaz billah.
Ga wanda ya yi zina aka tsaye da shaidu guda 4 a kansa, kuma babu wata shubaha, domin haddi idan shubaha ta shiga ciki ba a yi.
Ƙwarai. Sosai. Eh.
Daga cikin guraren da ya kamata ya wajaba kada a yi haddi wajen mutu'a misali, tunda kai a fahimta ka mutu'a mecece haramci, shi kuma wancan a fahimtarsa fahimtar ce aka samu saɓani ta fahimtar manzan Allah ɗin ne aka samu saɓani.
Na'am. Na'am. Eh. Ba haka ya. Akram. Na'am.
Don haka a nan gurin babu rajimu, babu rajimu.
Ƙwarai.
Wato ko da Umar ɗan Khattab bai yadda da mutu'a ba, ya zamanto wasu daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sun tafi akan halaccinta, to a nan babu rajimu, saboda mas'ala ce aka yi saɓani, khilafiya ce, mas'ala ce khilafiya.
Tunda akwai khilafiyya. Na'am akramakallah.
Wa illa sai dai Ibn Abbas ɗin, su Jabir ɗan Abdullah, su Ibn da duk waɗanda aka ce sun tafi akan wannan.
Eh.
Ka gani, to abubuwan da suka faru sun faru.
Kuma ko wajen na'am akram.
Yake cewa idan ka faɗi haka kana nufin ka ce kenan sahabbai suna jin Umar ɗan Khattab ya faɗi wannan kuma suka yi shiru.
An yi shiru.
Me ya hujja?
To akan.
Sai ya ce menene saboda me yasa suka yi shiru? Idan ka ce sun yi shiru saboda ai Umar ɗan Khattab ya ce fa duk wanda aka kawo min shi ya yi auren mutuwa sai na jefe shi.
To.
Sai ce kulna. Me yake cewa kulna? Me amsa din? Ya kamata mu ji amsan nan sosai.
To, eh.
Sai ya ce a daɗa nuna mana wannan ibarar. Ya ce in ka faɗi haka ka ce ai sahabbai sun yi shiru ne saboda tsoron kada Umar bin Khattab ya jefe su.
Akramakallah. Eh.
Sai ya ce kulna, sai mu ce la'allahu kana yudhakkiru dhalika aw yadhkuru dhalika ala sabili at-tahdid waz-zajri was-siyasati.
To. To akramakallah.
Amsar da Fakhrul Razi yake ce sai mu ce in ka faɗa haka sai mu ce tana iya wa Umar ɗan Khattab da ya haka ɗin nan yana faɗa ne don ya wato ya tsoratar da su Ya tsorata kuma yanayin siyasarsa dole in bai tsoratar da mu, domin mai mulki yana da soja, yana da ɗan sanda.
To. Kasa kenan.
Kuma duk ya ce kuma duk wanda aka kawo min fa sai na masa rajimu.
Akramakallah. Akramakallah.
Kaga kowa me zai tunda mutu'an nan daman rahama ce, in an samu lokaci sai a bari lokacin da aka samu dama sai a yi, ko ba haka ba?
Kowa sai ya noƙe. Eh. Ba wajibi ban dole sai. Eh. Ƙwarai.
To abin da yake cewa don haka sai suka yi shiru. In ka ce don haka suka yi shiru, sai mu ce a'a, to ai sai mu baka amsa mu ce eh, Umar tana iya wa yayi haka ne saboda ya tsoratar da su kuma saboda siyasarsa.
To.
To shin ya halatta gare shi din abin da Allah ya hana manzan, abin da Allah ya umarni manzan Allah ya umarni shi ya zo ya hana kuma ya alƙawari ya ce fa sai ya tsoratar ɗin nan?
Akramakallah.
Sai ya ce wa mithlu hadhihi siyasat, wa mithlu hadhihi siyasat ja'iza lil imami inda al maslaha. Sai ya ce irin wannan siyasa din kuwa ga imami, ga wanda yake shugaba, yake da soja da ɗan sanda, to ya halatta ko da Allah ya hana abu, ya umarni da abu, ko da manzan Allah ya yi umarni da abu, ko da abin nan an aikata shi a zamanin Allah da manzan Allah ya halatta, amma shi tun da gwamnatinsa ba ta so, a tsarin gwamnatinsa baya ƙaunar haka, to ya ce ya halatta gare shi ya hana ɗin kuma ya tsoratar idan ya ga da maslaha.
Oh, na'am. Aha. Na'am. To akramakallah. Ai tadidi. Ya Allah. Manzo. Eh. Yana da ijaza. Masu akramakallah, nan akwai wani abu wanda masu kallo suna so su ji shi. Shi ne dangane da shi wannan haramci na ita wannan aure na mutu'a.
Na. Na.
A taƙaice nan kenan shi kamar abin shin yana da wata ijaza ce kenan na halatta abu ko na haramta, tunda su sahabbai kenan abin da ke so in ce nan ba su sani ba a zamanin manzo Allah an hana, har ya zama yanzu kuma da baya yana masa.
La ina mun yi magana maka ce hatta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya ce ittabi' ma uhiya ilayka, ko ta aka ce ya ba abin da aka yi masa wahayi, shi ma annabi ta aka ce ya ba alqur'anin nan.
Ƙwarai. Eh. Sosai. Ƙwarai. Da.
Annabi ma umarninsa aka yabi qur'ani, babu wani da yake da ijaza ya saba alqur'ani. Mun ji Allah da kansa haka ya gaya wa annabi,
Ƙwarai.
haka Allah ya gaya wa annabi. Saboda haka babu wani mai ikon ya saba wa alqur'ani hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Haka ne. Alaihi salam.
Shi isa Allah ya wanke annabi ya ce masa in huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Na'am. To. Wa in huwa illa wahyu. Ƙwarai.
Dan haka ne Allah yake ce mana man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah.
Faqad ata. Ƙwarai.
Allah ya ce wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah.
Allah. Kai tsaye ba.
Kai tsaye ya gaya mana saboda shi annabi ma yantiqu anil hawa, saboda shi annabi wa innaka la'ala khuluqin azim ne.
Na'am. Na'am. Na'am akramakallah. Allahu akbar.
Haka Allah ya nuna mana.
Na'am akramakallah.
Annabi baya saba wa abin da Allah ya umarce. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Annabi baya bin wani abu face abin da aka yi masa wahayi. Babu wani da yake da yancin ya haramta abin da Allah ya umarni ko ya halatta abin da Allah ya hana. Ala ayi halin su suka kawo a littafansu suka ce ga abubuwan da ya faru.
Ƙwarai.
Hakanan idan muka tafi za mu ga cewa waɗanda dai suke cewa an hana ɗin nan sun yi ƙoƙarin su dangana hanin nan, su dangana wa Imam Ali alaihi salam, wanda sai mu ji su kuma maganganu na Imam Ali alaihi salam saɓanin haka ɗin.
To. To.
Mun faɗa da dama, mun je a cikin wannan inda aka kawo maganganu cewa ai haƙiƙa Imam Ali alaihi salam yana faɗa cewa laula Umar ma zana illa shaqiyun, ba dan Umar yayi wannan hana mutu'a ɗin ba da babu wanda zai zina, da babu wanda zai zina sai wane ne? Sai shaƙi.
Shaƙi.
Mun ji wannan maganganu ɗin, mun karanta, mun nuna Addurul Manthur da haka da ya gabata.
Sosai mun conference. Ƙwarai.
Don haka abun da aka dangana wa Imam Ali alaihi salam yana da kyau dai ya kamata mu ɗan yi magana ɗin don kada ya zama kada ya zamanto cewa watakila a ce ai to ba
Ku buɗo. Eh, ƙwarai. Ba faɗi abun ba.
mu faɗi abin nan ɗin ba. Daga ciki a cikin wannan littattafai ɗin za mu ga akwai tafsiru Tabari. Ana iya nuna mana wannan tafsiri na Tabari a cikin tafsir Jami'ul Bayan an Ta'awilil Qur'an li Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari a cikin wannan mujalladi na 8 ɗin nan, Maktabatu Ibn Taymiyyah su ne suka yada wannan littafin.
To. Na'am.
A cikin aljuzu'u thaminu juz'i na 8 mun nuna shi, shi ma a cikin wannan guri yake kawowa, gashi yake kawowa, ya kawo wannan yake cewa A wannan aya ɗin qala al-hukum, a cikin wannan aya ɗin da yake cewa wal muhsanatu min ma malaka ila hadha al-mawdi, yake cewa famastamta'tum bihi minhunna amansukha hiya.
Na'am akramakallah. To. Tarikh at-Tabari.
An kawo wannan cewa wai wannan famastamta'tum bihi minhunna ɗin an shafe ta, sai ya ce la, qala la, qala al-hakam wa qala Ali radiyallahu anhu.
Na'am.
Hakam ya ce Imam Ali radiyallahu anhu ya ce laula anna Umara naha anil mut'ati ma zana illa shaqiyun.
To. Na'am akram.
Ba dan Umar ya hana mutu'a ba da wanda bai ba wanda zai zina an ba shaqi ba.
Allah.
Kaga dai waɗanda suka ce Imam Ali ya ce
Eh. Eh, ya hana.
an hana su ɗin da suke kawa su ce kuma don haka ne ma da yawa suka ce kai idan fa aka ce an hana ranar Khaibara to kuma ranar Fatuhu Makka ta fara kafin Khaibara ne fa, ko ba haka ba?
Ya ce kai lalle wa. Eh, ƙwarai. Kenan wancan hani ya isa.
Akwai matsala. Yawwa, akwai matsala kenan. Wallahi maganganun nan suna da yawa.
Na'am akramaka.
In muka ce duk abin da aka faɗa wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, to abin nan zai zama menene, za mu ci lokuta da yawa.
Lalle gaskiya.
Amma kulasan maganganun shine irin wannan magana ɗin da ta zo a Addurul Mansur mun karanta ta.
To.
Yawwa. Sannan an dangana cewa daga cikin waɗanda suka ce ai dalilin da suke kafa an haramta auren mutu'a sun ce wai ai Abdullahi dan Abbas kafin yayi wafati.
To akram. To. To bayan ya manyanta ke.
Bayan daga baya ƙarshen rayuwarsa, ai kafin yayi wafati ya dawo ya ce ai yanzu ya dawo ya ce a da can bai gane cewa an shafa auren mutu'a ba, amma yanzu ya tuba ba zai ƙara ba.
Ya yi ruju. Haram. Bai gane, bai je wajen manzon Allah kenan.
To yau bai gane ba da suka ce da bai gane ba, da bai san annabi ya hana ba, har annabi ya bar duniya, har Abubakar ya bar duniya, har Umar ya zo ya hana, bai gane ba har Umar ya tafi, har sai lokacin da zai mutu sai ya tuna daga baya ce to daga yanzu na dawo, yanzu ban halatta.
Inna. Bayan ya yi shekaru yana ce a yi ta.
Yauwa to yanzu magana nan ta inganta ko bata inganta ba, za mu nuna wannan littafin mu koma gurin mu koma Fathul Bari. A cikin Fathul Bari ya ce maka kai wannan ruwaya da aka rawaito Ibn Abbas ya ce aka ce ya ce ya koma yanzu ya tuba bata inganta ba.
To akan. Ya dawo. To akan.
Ruwayar da aka ce ya halatta auren mutu'a ita ce ingantacciya.
To na'am.
Ga Fathul Bari nan, Fathul Bari na Ahmad Ali ibn Hajar al-Asqalani, al-juz'u tasi', waɗanda kuma suka ainihin buga wannan littafin shine wato al-maktaba as-salafiyya.
Akramakallah. To gashi nan.
Salafa ko?
To na'am.
Na. To a ciki yake cewa qala ibn Battal ruwiya aw rawa ahlu Makka wal Yaman عن ابن عباس إباحة المتعة وروي عنه الرجوع بأسانيد ضعيفة وإجازة المتعة عنه أصح وهو مذهب الشيعة.
To. To. Na'am akramakallah. To akrama. Na'am. Akramakallah.
Yace kaga an rawaito halaccin mutu'a ɗinnan mutanen Makka sun rawaito, mutanen Makka da mutanen Yaman sun rawaito halaccin mutu'a daga Abdullahi dan Abbas.
To. Makka. Na'am akram.
Ya ce sannan kuma an rawaito cewa yanzu ya koma ya ce da ya halatta, yanzu ya gane ba halal ba ce.
To akram. Eh, na'am akram.
Sai ya ce amma bi asani da da'ifa, sanadin wannan ruwayoyi da aka kawo raunantaccen sanadi ne, ruwayar da aka ce Abdullahi dan Abbas ya halanta ita ce ingantacciya.
Eh. Bas.
A nan ma muga Albani, mu rufe wannan magana ɗin.
To malam. To.
Albani shi ma a cikin wannan littafin Irwa'ul Ghalil, Irwa'ul Ghalil fi tahriri ahadith Manar Sabil na ta'alif Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a cikin wannan littafin nasa Al-Maktabul Islami, a cikin wannan littafin nasa Al-Juz'u Sadisu, juz'i na 6, gashi nan yake cewa hukiya an Ibn Abbas ar-ruju'u an qawlihi bi jawaz al-mut'a.
Na'am. Na'am akramakallah. Na'am akramakallah. To.
Yace an rawaito daga dan Abbas cewa wai yanzu ya koma, da ya halatta mutu'a, yanzu ya koma ya ce ya gane ba halal bace.
Ya Allah.
Sai ce amma wannan ruwayatin da'ifa ce.
To shi ma bai yarda da ita ba.
Yawa akhrajahu Tirmidhi, kai a ƙarshe yake akhrajahu Tirmidhi ya faɗi duk waɗanda suka rawaito ruwaya, yake cewa kai wannan fa Bata inganta ba wannan abin da aka dangana Ibn Abbas.
Akramaka. Yana na dai halattacce.
A ƙarshe yake cewa wa jumlatul qawli.
To.
A cikin shafi na 319 ya ce wa jumlatul qawli anna Ibn Abbas radiyallahu anhu ruwiya anhu fil mut'ati thalathatu aqwalin.
Na'am.
Yace Ibn Abbas, idan muka zo muka yi khulasa a dangane da mutu'a, abu uku aka rawaito a gurinsa. Menene abu na farko? Yace al-awwalu al-ibaha mutlaqan. An rawaito halaccin mutu'a daga dan Abdullahi dan Abbas mutlaqan, ba wani kaidi, ba wani cewa in ana matsala ko halin tafiya ko wani abu. Wannan na farko kenan.
Biduni kaidi, na'am,
Na biyu menene? Al-ibaha inda darura. Akwai wasu ruwayoyin da aka rawaito a gurinsa aka ce ya halatta amma yayin da ake cikin larura. Magana ta uku kuma ya ce at-tahrimu mutlaqan. Akwai ruwan da aka ce ai ya haramta mutlaq. Ya ce wa hadha mimma lam yathbut anhu sarahatan. Wannan shine abin da saraha karara bai tabbata ba.
Shi Albani ya ambata.
Albani ya faɗi haka. Bi khilafil qawlayn al-awwalayn fa huma thabitani anhu. Yace sabanin maganganun halattawa ko dai ba kaidi ko da kaidi, wannan sun tabbata daga Abdullahi dan Abbas.
To madal malam, muna godiya sosai, kuma gashi lokaci ya kawo jiki. Kuma muna godiya sosai dangane da wannan bahasi ɗin. Muna fatan zama na gaba insha Allah sai zama masu kallo suna sauraron ku insha Allah. Za mu je hutu, in mun dawo insha Allah za mu saurari gudunmawar masu kallo. To masu kallo, muna fatan dai za ku dakace mu, za mu je hutu, in mun dawo muna shirin ku don ba da gudunmawarku kamar yadda kuka saba.
Nai kuka na juyayi da kashe ka Imam Husaini.